أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa masu jin mu da ganin mu a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ake ganin mu a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, yau cikin falala Allah mun yi wani babban bako a wannan tasha tamu mai albarka. Bakon namu kuma ba wani bane illa Alhaji Mustapha Imam Sitti, mataimakin shugaban ƙungiyar agaji koko mataimakin daraktan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya. A duk wanda yake mai yawan zuwa wa'azuzzuka da mu'amala wajajen da'awa a Garbi Ifriqiya, wannan bawan Allah ba bako bane a gurin shi. Yau ya bakunce mu ba don komi ba sai don mu tattauna da shi akan abin da ya shafi aikace-aikacen su na wannan aiki mai albarka na wato agaji. Wannan aiki ba bakon aiki ba ne a Musulunci, falalashi da irin alkhairi da ya tattaro sanannen abu ne a wuraren kowa. Amma dai kafin mu tafi da tsawo, Alhaji Mustapha Imam Sitti, muna maka barka da zuwa Sunna TV.
Masha Allah, barakallahu fikum.
A ranka ya daɗe, abinda mukan so mu ji daga wajajenka shine dangane da wannan muhimmin aiki na ibada da kuke yi a ƙarƙashin wannan tafiya ta wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato na wannan aiki na agaji. Farko abinda za mu so mu ji daga wajajenka shine menene ake nufi da wannan aikin na agaji? A taƙaice, menene aikin agaji?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama al amilin wal a'immatul arba'atul mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Fa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Wato dangane da tambayar ka, agaji a dunkule kamar yadda masana aikin agaji suka ambata shine ba da taimakon farko ga mabukacin taimakon. Rauni ne, ciwo ne, masifa ce, gobara ce ta ruwa, masifar ruwa ko wata dai masifa, dukkan wanda yake da buƙatar taimako aka taimake shi, a gida ne ko a daji ne, an ƙaddamar da wannan taimako a gare shi, to wannan shine ake ce ma agaji. Ka ba da gudunmawarka ga ainihin wanda ke da buƙata, ka taimake shi, to ka yi masa aikin agaji. Ko a Hausa ma, wanda ke da buƙatar wani abu a wurinka, ko kuɗi ko sutura ko abinci, sai zo kai tsaye sai ce maka yi mana agaji da abinci, ko yi mana agaji da kuɗi, ko yi mana agaji da sutura, ba ni da ita. Duk wannan abu ne wanda ya shafi agaji. Na'am.
To, mun ji aikin agaji a taƙaice. To, aikin kenan a dunkule, mai girma mataimakin darakta.
Na'am.
To, shi fa wane ne mutumin da ake cewa ɗan agaji shi kuma?
To, shi ma tun da aikin ba ana yin shi ne a jahilce ba, aiki ne wanda yake sai ka koye shi sannan kuma ka iyautar da shi. Amma Tana iya yiwuwa wani bai san shi ba, amma an nemi taimakon kuma a wurinsa. Amma masana ilimin aikin agaji, hatta waɗanda suke Turawan zamani, sun yadda sun amince da cewar ɗan agaji shine wanda ya koyi aikin kuma ya samu certificate, wato yake da shaida. Kaga kenan kasancewar mutum haka bai san aikin ba, domin aiki ne wanda yake da alaƙa da likitanci, yake da alaƙa da taimako, yake da alaƙa da tausayi, yake da alaƙa da wasu abubuwa wanda za ka yi wa ɗan adam ko dabba. Hatta dabba ma akwai fannin da ake taimakonta. To idan mutum bai karanci aikin nan ba, ya je kawai ya faɗa masa, ba abin da ya shafi mai sauƙi kamar taimake ni ko yi min agaji da riga ko yi min agaji da kuɗi ko ka taimake ni da abinci, kai min agaji da abinci, kaga wannan matsala ce wanda take mai sauƙi. Amma duk abin da ya shafi lafiya, ko da dabba ce, to abin da masana suka ce shine ɗan agaji shine wanda ya karanci aikin sannan kuma ya samu shaida na aikin. Ko a Turanci ma, a cikin littattafan masana aikin agaji, abin da suka jefo tambaya kamar a ce su'al wal jawab ko a ce tambaya da amsa, shine "Who is first aider?" A first aider is the one who be trained and obtain the certificate. Wato waye dan agaji? Dan agaji shine wanda ya zama an yi training ɗinsa akan aikin, sannan kuma ya samu certificate, wato ya samu shaida. Da na yi dogon bincike akan wannan, gano mene dalilin cewa lalle an matsa akan sai an samu shaida, to shine suka nuna haɗarin abin akan cewar tana iya yiwuwa wanda bai san wannan aiki ba ya faɗa ma aikin, ba shi da wata shaida ko tarbiyya ko training na akan aikin, ya je ya faɗa ma aikin, ya faɗa ma haɗari. Mutum ne yake buƙatar ka ɗan dawo mai da numfashi, ka zo ka same shi sumamme, kana zuwa kawai shikenan sai ka afka mai da ruwa. A ka gan shi sumamme, sai ka ɗebo ruwa ka kwara mashi. Kaga ruwan nan tana iya yiwuwa shi a al'adarsa bai buƙatar ruwan sanyi, ka ɗebo ruwan sanyi ka kwara mashi, kaga ka ƙarasa shi. Tana iya yiwuwa al'adarsa bai buƙatar ruwan zafi, ruwan da ka ɗebo mai yiwuwa yana ɗan ɗumi-ɗumi, ka ɗebo ruwan ka kwara mashi, ka ƙarasa shi. Amma idan ka san ɗabi'a da tarbiyya da training, karantarwar da aka yi na aikin agaji, in ka zo ka samu mutum sumamme, akwai yadda aka ce ka yi don ka farfado da shi ya samu rayuwarsa.
Na'am. To, mai girma mataimakin darakta, ka ce sai an yi training, wato an koyi aikin. Kenan in na fahimta, kana so ka ce mana kenan kuna da makaranta ta musamman wadda sai mutum ya yi ta ya gama sannan a bashi certificate ya zama dan agaji, ko koya abin yake? In haka ne, a ina makarantar take, sannan kuma zuwa yaushe ne, ma'ana shekara nawa mutum yake yi yana koyan aikin kafin ku yaye shi, ko wace hanya ake bi?
To, alhamdulillahi, wannan magana taka ta ƙarshe ita ce mafi ma'ana, wacce hanya ake bi. Mu ga ƙungiyoyin agaji ko ga ƙungiyar agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, muna da ofisoshi wanda kowanne ofis yana da haƙƙin ofis ɗinsa. Akwai ofishin training officer. Ofishin training officer nan akwai likitoci, akwai nurse nurse, akwai kuma masana aikin agajin wanda sun kai ƙololuwar abin nan tazara na mukami ko na ilimin aikin agaji. Saboda haka su ne suke karantar da mutane. Akan ɗauki lokaci, kamar yanzu jama'a suna buƙatar shiga wannan aiki, sai a kawo mana su, mu zo mu sa su a aji, a karantar da su tun daga practical har zuwa grade 1, har zuwa grade 3, grade 2, grade 1 na aikin agaji. Duk muna da shi. Kuma muna da certificate ɗin da muke bayarwa na grade 3, na grade 2, na grade 1, sannan kuma da na practical training na first aid, wato tsintsar ainihin aikin agajin madarasa, a karantar da mutum Da ɗabi'u da halaye da duka yadda za a yi ɗaure-ɗaure, da yadda in ka samu jini na kwarara jikin mutum, da wanda ya faɗa ruwa, da wanda ya faɗa wuta, da wanda lantarki ya yi shocking ɗinsa, da wanda kuma ya suma ko ya zama wani ya zama unconscious, wato shine suma, ya zama bai san ma halin da yake ciki ba. Duk akwai hanyar da ake karantar da mutane yadda za su fahimci wannan aiki na agaji. Saboda haka kam amsar ka a nan, muna da makaranta. Makarantar ita ce training ɗin da muke bayarwa ga jama'a domin su fahimci aikin, kuma mu yi musu jarrabawa. Wanda ya ci jarrabawan nan a bashi certificate da ID card.
Na'am. Kenan ɗan agaji a ƙarƙashin wannan ƙungiya taku ba zai zama ɗan agaji ba sai ya samu wannan training, kun yadda kun yaye shi cewai ya fara shiga gudanar da wannan aiki. Kenan kawai ba mutum ba ne zai taso yana sha'awa shi ma ya samu yadi irin naka ɗin nan ya ɗinka ya zo ya sa. Cikin bayanan da ka yi har ka ce kuna da ofisoshi daban-daban, akwai ofishi na training officer da kai mana magana. To ko za mu ƙara jin kuma wasu ɓangarori na ofisoshin da kake da su? Don wannan ne kawai ka ambata.
Ai kafin ka ji ma ofisoshin da tun da ka ɓangaro wani abu, in dai mutum ba banga yake ba, aikin agajin zai yi,
No.
to dole sai ka koyi aikin sannan ka ɗinka uniform. Ba mu ba mutum dama a wannan ƙungiya kawai ka ɗauki uniform ka sa don ba da sha'awa, kaga ana tafiya wa'azi ko ku kaga ana tarurrukan musulunci, kai ma ka je ka ɗinka ka kama hanya ka tafi. Sai a nan muke gane ma wanda ya ɗinka da wanda ya training da wanda bai training ba, don daga sa uniform ɗin ma za mu gane cewa baka yi training ba. Saboda haka ka'idar a nan ita ce wajibi ne ka yi training a bisa ka'ida, a yi maka jarrabawa, a baka dama ka ɗinka uniform. Sannan bayan ka ɗinka uniform ɗin kuma akwai ɗan motsa-motsan jiki wanda za ka yi don ka saba da uniform ɗin da kuma 'yan uwan abokan aikinka. Abu ne ba mai sauƙi ba, sai dai mai sauƙi ne ga wanda ya yarda da abin da zai yi.
Na'am.
Na'am.
To sai magana waɗannan ofisoshi a yanzu dai baka.
Officers namu, muna da officers tun daga national level har abin da ya kawo unit.
Na'am.
Muna da officers na national office office daban-daban, tun daga kan matsayin director general, tun daga kan matsayin director general har abin da ya kai secretary, organizing secretary, training officer, discipline officer, commander da sauran ofisoshi na field workers waɗanda suke aikace-aikace mu'amala da abun da ya shafi dukkanin 'yan agaji. Sannan a jiha ma shi ma muna da director, state director, daga state director har abin da ya kawo circular bearer, wajen officers 30 da wani abu. Sannan a local government kuma muna da divisional leaders. Su kuma divisional leaders suna da mukamai 28 har abin da ya kawo circular bearer. Sannan a unit, a detachment su ma muna da su. Sannan a unit, wato unguwa, su ma muna da waɗannan ofisoshi, kowanne shugabanni, kowanne yanki da shugabanninsa da kuma yawan 'yan agajin da suke shugabanta a kowanne yanki. Kowanne wato yana da skill ɗinsa, yana da ainihin ofis ɗinsa da irin aikace-aikacen da ofis ɗin yake gabatarwa. Kuma alhamdulillahi, tsarin da duk muke da shi, muna da tsarinmu na 'yan agaji na hukunce-hukunce, ladabtarwa da sauransu, wanda ko da wani ya yi laifi a cikin abubuwan da muke da shi na tsare-tsarenmu, za mu ɗauko kundin da muke da shi a hukunta mutum gwargwadon laifin da ya aikata.
Kafin mu je wajajen kundi na laifuffuka da hukuncinsu, mai girma mataimakin darakta, wani abu na gaba da nake so mu sani, shi wannan aikin naku na agaji, na ji irin bayanan da kai ya ƙunshi rayuwa ne gaba ɗaya. To waɗannan matsaloli da ka lissafa sa iya samun kowa, ba wai maza ba ne kawai za su iya samu. Ku kuna da wani tsari da kuke da shi a ɓangaren mata, su ma suna da wannan abin? Don akwai agajin da za a iya kaiwa namiji ya kaiwa namiji agaji, akwai wanda mace ce za ta iya zuwa ta je ta agaza. Ko akwai wani shiri da ake da shi a ƙarƙashin wannan ofishi naka wanda kuke da shi, wanda su ma 'yan uwa mata suke samun gajiya irin waɗannan aikace-aikacen naku?
To alhamdulillahi, hakika a tsarin mulkin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna babu wani ɓangare na cewar mata za su fito su sa uniform kamar yadda a 'yan sanda za ka ga an samu Mata masu uniform, ko soja a samu mata masu uniform. To mu a namu a ɓangaren ƙungiyar Izala bata ba da wannan damar da za a ce muna da 'yan agaji mata a wannan ɓangaren ba. Ba mu kai wannan lokacin ba tukunna, don har yanzu karantarwa ake yi. Amma a halin yanzu 'yan agaji muna da su mata waɗanda a gidajenmu da wajen aikin alhazai, wajen aikace-aikacenmu don muna da su, amma ba uniform suke sawa irin namu ba, sai dai suna sa uniform ne yadda Musulunci ya tsara. Kuma ka sha zuwa aikin haji, in ka lura za ka ga mata masu hijabai waɗanda suke sa hijabi bisa ka'idar Musulunci. Ka zo nan Kaduna nuna maka. Training ɗinmu ne wanda mu muka ba da malamai aka je aka karantar da su yadda za su taimaka wa 'yan uwansu mata, domin akwai larurar da za ta zo. Misali kamar an tafi aikin haji ko za a tafi aikin haji, wata za a sauko da ita daga jirgi ko za a hau da ita daga jirgi. Kaga yanzu kai kana ɗan agaji a kira ka don kawai ka tsabar ka koyi aikin agaji a ce ka rungumi matar mutum ka yi sama da ita, kaga ai kuskure ne. Saboda haka tunaninmu da fahimtar ma addini sai ta ba mu muka ba da dama aka rinka karantar da mata. Iyalanmu duk sun iya aikin agaji. Wata masifa ta faru a cikin gida, bai yiwuwa ka kasance dan agaji amma kuma matarka bata san komai ba. Kaga an koma gidan jiya kenan. Malami na karantarwa a zaure amma matar shi bata iya alwala ba. To mu ba haka muke ba. Yan agajinmu mafi yawancin su duk sun karantar da matansu aikin agaji. Kar ka gan mu haka a waje kawai muna aikin agajin matanmu ban san wani abu. A sun sani. Yaro ya sha kananzir sun san yadda za su yi su ba shi madara da abin da ya kamata. Yaro ya faɗa rijiya kafin mai gida ya ji sun san yadda za su yi. Ya shokin ne na lantarki sun san yadda za duk irin wannan larura ta gida. To matanmu sun karantu da irin waɗannan abubuwa. A waje kuma akwai waɗanda muka yi training ɗinsu wanda har yanzu suna nan suna tare da mu a ƙarƙashin da'awa, suna ainihin ba da gudunmuwarsu gwargwadon hali a wajen activities ɗinmu na aikace-aikacen addini.
Mai girma mataimakin darakta, Allah ya saka maka da alkhairi.
Na'am.
Mun ji ɗan agaji ba zai zamo ɗan agaji kawai haka ba, sai ya samu training daga wajajenku, musamman daga waɗanda suka san aikin sun karantar da shi, kuma ya samu certificate har da ID card da ake bashi. Mai girma mataimakin darakta, zuwa yanzu kenan kuna da ƙididdiga 'yan agaji da kuke da su a ƙarƙashin wannan ofishi naku mai albarka. Kenan in zan tambaye ka yanzu yawan adadin 'yan agaji da kake da su a ƙarƙashin wannan ofis naku a tarayyar Najeriya, tunda ka ce training ake badawa a yaye a ba da certificate, kenan kana da adadin su yanzu, kila zaka iya gaya mana kuna da 'yan agaji kamar mutum nawa yanzu?
Ato Alhamdulillahi, kaga ba zai yiwu a ce kana jagorantar al'umma kawai aiki mai haɗari da fahimta da ƙaruwa da nasara da samun fa'ida ga addini irin wannan ka zauna kawai sai dai kawai ka ga mutane kara zuba ba.
misali.
Mu ƙungiyar mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kamar yadda na ambata, duk wanda muka yi mashi training ɗin nan, aka yi mai jarrabawa, aka ba shi ID card ko certificate, to na farko dai muna da file ɗinsa a ofis ɗinmu. Na biyu, muna da number shi da sunan shi a jikin file ɗin, kuma yana da ID card. ID card ɗin nan shi zai nuna mana shaida cewa ɗan agaji ne. In za ka lura da wani lokaci a wurin wa'azi ko tarurrukanmu na addini, akwai wasu masu jar hula ko zagayen jar hula haka, suna zagayawa suna bi suna duba mutane. To a nan za muke ganin wanda ma ID card ɗinsa ya expire, su kama shi ya je ya renewal, wato ya canza. Kuma ga certificate muna da shi. Saboda haka adadin abin da muke da shi a halin yanzu na ainihin active first aiders, domin akwai waɗanda suke 'yan agaji, akwai 'yan yagaji, akwai waɗanda sun gaji ko dai sun sha karatu sun yi malanta, ko kuma 'yan kasuwa ne sun yi kuɗi, ko kuma a'a ga su dai na nemi matsayi a bani discipline officer ba a bani ba, sai ya aje aikin. To muna da irin waɗannan, su yasa muke sa musu suna 'yan agaji. Akwai 'yan agaji, akwai 'yan yagaji. To su 'yan yagaji ba mun manta da su, amma active first aider yanzu wanda muke da su, wanda yanzu na aka ce wa'azi wuri kaza za su tafi, taron addini wuri kaza, samina wuri kaza, wuri a gari ne ko a unguwa ne, a jiha ne ko a national level, dandanan za su fito. Muna da adadin su ya kai miliyan 1.5.
Alhamdulillah.
To Allah ya sanya albarka a cikin wannan aiki.
Na'am.
To mai girma mataimakin darakta, mun ji waɗannan abubuwa daga wajajenka. Abu na gaba da ya kamata mu sani, shin menene manufar wannan aikin naku na agaji? Wace manufa kuke so ku ciwa a cikin shi?
To babban manufar dai ga ɗan agaji ya cimma burinsa don buƙatarsa kowane lokaci ya ga shi a matsayin shi na ɗan agaji shine na farko dai ya ceto rayuwa. Wannan shine na farko, domin rayuwar nan ta mutum ce ko ta dabba. Duk wani abu da wani bawa ko dabba ta shiga wani kakanika yi, to babban burin ɗan agaji manufarsa ya ceto rayuwar nan. Ka fahimci wannan ai. Sannan na biyu, idan yanzu ka zo ka sami wato mutum ya shiga cikin wani hali, to babban burin ɗan agaji ya ga ya tallafa mushi, ya hana ainihin in ciwo ne ya hana ciwon raɗaɗi ko ci gaba. Misali, ka zo ka samu an yi haɗarin mota, wannan jini na kwarara yana fita ta kanshi ko ta kunna ko ta kafa ko ta ina ne, inda duk ya ji raunin. To burin ɗan agaji ya ga ya yi wani abin da zai tallafa masa yadda zai taƙaita wannan ciwon daga wato ci gaba har ya ɗauke shi ya kai shi ga ainihin wato likita. To burinsa ya cika. Idan kuma tallafi yake nema na wani abu, to ya ga ya yi iyakar ƙoƙarin abin da zai yi, ko da daga gare shi ne ya ciro shi ya bayar domin ya ga ya sanyaya masa rai. Idan kuma a aikace-aikacenmu ne wanda yake kamar ad hoc, wato wani abu ne wanda bayan aikin agajin na abin da ya shafi rayuwa da yau da kullum, kamar aikace-aikacen da muke iyautarwa na abin da ya shafi wajen wa'azi da karantarwa na addini da ake yi, to babban burin ɗan agaji ya ga an yi lafiya an tashi lafiya. Ana yin wannan to mun fi kowa farin ciki da murna. Wannan shine manufarmu.
Na'am. To mai girma mataimakin darakta,
Na'am.
ka faɗi cewar ka san adadin 'yan agajinka, har ka faɗi cewar da za a ba su umarni tafiya wa'azi ko wani aiki na addini ko wani iri ne, za a ga sun taso sun taho. To rayuwar ɗan adam mun san yadda take. A koyaushe ɗan adam za ka tadda wato a cikin abin da yake yana da wani abin da yake samu a ƙarƙashin wannan abin, mafi yawanci haka muka sani. To kowane ko menene tsarin albashinku idan kuna da shi wajajen wannan aiki naka, tun daga kan darakta da kai mataimakin darakta, sakatare na ƙasa, shugaba, darakta na jiha, yaya tsarin albashin yake, kuma yaya ne kuke samun kuɗin biyan wannan albashin in kuna biya, ko yaya kuke?
Allahu akbar.
Allahu akbar.
To ka jeho tambaya mai girma akan abin da watakila ka san wani abu ko kuma masu saurare sun san yadda abubuwan suke gudana. A halin yanzu ban san ɗan uwana wanda ke shugabantar ƙungiyar agaji a yanzu bayan haɗewar wannan ƙungiya ba, Malam Isa Waziri, ko a ɓangaren su suna yanka mishi wani albashi wanda ake biyan shi wato monthly ko annually, a shekara-shekara ko kuma wata-wata. Amma mu a tsarinmu ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, ɗan agaji daga gare shi aikin da zai iyautar na agajin yake fara fita. Shi ya sa ma kaga a fom ɗinmu na rajista wanda duk za mu ɗauka sai mun tabbatar da cewar yana da aikin yi, ba kaya ba ne, wato ba zaune gari banza ba ne, ko dai ɗan kasuwa ko ma'aikaci ko kuma wanda ke da hanya ta ilimi, ko ɗalibi ko malami, duk muna da su. Shi yasa kaga da zarar an ce wuri kaza, zaka ga farko abin da ɗan agaji zai fara yi, ko a masallaci ne, ka jarraba a masallacin unguwarku, a kawo fi sabilillahi, ɗan agaji na cire hularsa, zaka ga ya fara sa hannu aljihu, yana da shi gwargwadon hali abin da ya samu ya fara sawa. Saboda haka amsar ka a nan, ba mu da wani ƙayyadadden albashi wanda aka ajiye wa mataimakin darakta, ban san ɗan uwana ba. Amma alhamdulillahi, mai aikin Allah bai rasa mafita.
Sai ka ga ta hanyar aikin Allah nan kana cikin tafiya kun haɗu da wani bawan Allah. Ni dai na sha haɗuwa da irin wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mu zo gidan mai za mu tafi wurin wa'azi, ana zuba mana man, sai ka ji wani ya ce da mai zuba man nan, kai waɗancan idan sun gama zuba man nan, abin da suka zuba ina can, ka zo ka amsa, ka ce su tafi. Wallahi mun sha haɗuwa da irin wannan. Mu je gari wa'azi ko karantarwa ko wani aiki na addini, sai ka ga an karɓe ka, an baka masauki, an baka abinci, an yi maka duk abin da ya kamata. Kaga wannan ba roƙa kai ba.
Mai girma mataimakin darakta, in na fahimce ka, kana so ka ce min ba ku da albashi takamaimai da kuka tsara wanda kuke biya,
Na'am. Ba mu da albashi takamaimai wanda muka tsara muke biyan wani dangane da wannan aiki.
Karewa da karau ma kuma a abin da aka zo ana da buƙata a sanya wani abu, cirewa kuke kusa.
Kwarai da gaske.
To har yanzu abin da nake so in sani, ka ce haka wajajen ko tafiya ta iya yiwuwa an tafi wajajen aiki a yi cin karo da wani ya zo ya taimaka.
Na'am.
To kenan ƙofa tana buɗe, idan 'yan agajinka za su tafi aiki wani guri, in suka haɗu da wani suka ga kaman zai iya taimakawa, su ce masu mu 'yan agaji ne, za mu je wani guri ka a dan samu taimako a ba mu.
Taimake mu.
Kuna da wannan tsarin, kun buɗe ƙofa ko kuwa?
A wannan mu Wannan mu kuma ba mu ba da wannan kafar ba, domin tana ba da hanya na wulakanci. Duk abin da za a yi na tafiyar da aikin agaji ko na aikin addinin musulunci, farko tukuna abin da muke yi, za a je wuri kaza, nawa kuɗin mai, nawa abin da zai kama, wane ya kawo, wane ya kawo, a hada abin da ake da shi, a sha mai, a kama hanya a tafi, saura a bar ma Allah subhanahu wataala. Amma in an samu ribar kafa fa ni'ima, domin ko wannan unguwa ko wannan masallaci ko wannan gari suna da nasu tsari. Wani masallacin dukkan abin da za a yi a masallacin za su karɓa su ba a ba ɗan agaji kaza ya shiga mota ya tafi wuri kaza, a ba mota kaza da za su tafi wurin wa'azi kaza. Kaga wannan ai daga masallaci fi sabilillah da ake samu, daga nan ake samun income din, wato mashigar abin da za a samu a kashe don taimakon addini.
Na ga wani tsari da kuke yi a wajajen aikin alhazai na 'yan agajinku.
Na'am.
Sai ɗan agaji ya je ya yi kwana 3, wani ya yi kwana 7, gwargwadon hali. Yana nan yana gudanar da aikin da kuka sanya shi ya gudanar a wannan wato sansanin alhazai ko inda aka aje shi. Shin irin wannan tsarin shi ma mutum shi ne zai tanadar wa kanshi dai abin da zai je ya yi wannan zaman?
Ya danganta.
Na'am.
Akwai hawa ɗaya, hawa biyu ko uku. Na farko, da zarar irin wannan aiki ya zo, to da mukan aika da takardu cewa za a fara hajji operation, tunda da shi kai misali, rana kaza za a gama lokaci kaza, za kuma a dawo lokaci kaza, za a kare lokaci kaza. Yan agaji sai mu ce a turo yan agaji daga ainihin local government, wato division zuwa detachment zuwa unit har zuwa state officers. To su suke turo 'yan agajin da za su ba da gudunmawa a wannan wuri. Su kuma hanyar da suke bi, kamar yadda na ambata maka, shine ta hanyar masallatan da ake da su a unguwanni, ta hanyar shugabanni da ake da su a garuruka da kuma jiha. Sai su zo a ba su abin da zai ɗauki nauyinsu na iya adadin kwanakin da za a yi. Mutum ya bar gidansa, ya bar iyalansa, ya bar sana'arsa, ya taho domin ya ba da gudunmawa. Daga cikinmu akwai waɗanda suke da ƙarfin da za su ba da kansu su zo su yi wannan aiki, ko su nema excuse, wato dama a wurin wato aikinsu, su zo su ba da wannan gudunmawa. Wani ya ɗebi wata ɗaya, wani ya ɗebi sati 2 ko 3, ya zo don ya ba da wannan gudunmawa. Kaga wanda ya nemi dama a wurin aikinsa, idan ya to bai buƙatar abin da za a bashi, yana da ƙarfin da zai zo ya ba da gudunmawa. To akwai kuma wanda yake ɗan kasuwa ne, kai na ga wanda yake ɗinkin hula yake yi, amma a ɗinkin hulan nan zai zo daga garinsu ya zo idan an raba duti ya tafi ya je ya aiki, in yana hutawa ya zo ya ɗinka hula, kafin a tashi ya ɗinka hular da zai sayar ya samu abin da zai ci abinci a ƙarƙashinta.
Allahu akbar. Mai girma mataimakin darakta, in na fahimta abin da ya irin wancan ne shi ma kowa shi ke ƙoƙarin da zai yi makan shi, ya tana da gidan shi, ya tana da yadda zai je ya tallafi rayuwar shi ba tare da ya je ya roƙi mutane wani abu ba ko ya bara.
Haka. Na'am.
To mai girma mataimakin darakta, dangane da waɗannan aikace-aikace da kuke yi Duka kenan dai mutum zai ba da kanshi ne don neman yarda Allah, ya ba da kanshi, ya ba da dukiyar shi a ƙarƙashin wannan aiki na agaji, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Dukka ɓangarorin ayyukan kowane kenan, ba wanda ake ɗaukar kuɗi a bashi, tsaron dukiyar mutane da kuke da rayuwarsu da dukkan irin taimako da kuke bada a dukkan ɓangarori, kuna yin shi ne a ƙarƙashin wato karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don neman yarda Allah. A wani lokaci wajajen wa'azuzzuka da tarurruka inda dukiyoyin mutane za su tattara ku kwana kuna tsaro da sauransu, kuna yin ƙarƙashin ribaɗi don neman abin da ke gurin Allah, ladar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantas cewar duk idanuwar da ta kwana tana ribatsi fi sabilillah, wuta ba za ta ƙona ta ba. To wannan kenan. To akwai wato mutane iri daban-daban da za ka tadda a cikin rayuwa, ka je ka haɗu da si a cikin wato haɗuwa da za a yi. Ko akwai wasu halaye da kuke zaɓe yadda za ku ba 'yan agajinku horo a kansu, waɗanda za su riƙe waɗannan halayen, waɗanda suke masu jagora? A taƙaice so nake in ce waɗanne irin halaye ya kamata ɗan agaji ya siffanti da su yadda zai tsira a aikin shi?
To alhamdulillahi, mu a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a nazari da muka yi da kuma abin da masana suka zayyana a littattafai na abin da ya shafi aikin agaji, sun zayyana abubuwa guda uku. Ɗan agaji ya zama mai hankali. Kaga ba za a je a ɗauki wanda bai san abin da yake ba, don harka ce wanda za ta ɗauki rayuwa. Idan ka ɗauki sahuhu sahuhu ko wani gaula gaula ka ce ya zo ya zama ɗan agaji, to ina tabbatar maka maimakon ya zama mai agaji sai ya zama ya gajiyar, ko ya kai ga an rasa rayuwar da ake nema. Saboda haka wajibi ne ya zama ɗan agaji yana da hankali. Sannan ga abin da masana suka ce, ɗan agaji ya zama mai tunani, domin idan yau ɗan agaji ya kasance bai da tunanin kansa, to zai zo ya iske, kamar misalin nan muna nan, sai aka ce ga wani can ya faɗa rijiya, ba tunani ba komai, ai ga ɗan agaji can, ya za a yi, ya za a yi, bai tsaya ya yi tunanin komai ba, ba wani basira ba komai, kawai shikenan sai ya zo ya auka, wai shi yana so ya ceci rayuwa. Saboda haka masana suka ce ɗan agajin da za a ɗauka ya kasance ya zama mai tunani. Sannan akwai ɗaya daga ciki shine na ukunsu, ɗan agaji ya zama mai haƙuri. Shi yasa kaga duk musgunawar da za ka yi ma ɗan agaji, in dai ɗan agaji ne wanda aka yi mai training, aka karantar da shi, to za ga duk abin da za ka yi zai ce maka yi haƙuri, yi haƙuri. Domin me? Buƙatarsa ta biya na ya ga abin da yake so ya yi maka, ya taimake ka, ka samu biyan buƙata kai. Idan yau aka ce an samu wanda bai da haƙuri, kana zuwa kamar likita ne aka kawo mahaukaci, yana zuwa sai mahaukacin nan ya ce ka ci kazanka, shi kenan, ya ce ni, ya ce fa, sai mare shi. Waye mahaukaci a cikinsu? Duk sun zama mahaukata. Saboda haka abubuwan nan guda uku, hankali, tunani da haƙuri, yana ɗaya daga cikin abin da ake nema na halayyar ɗan agaji. To sai ɗaya wanda mu Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna muka ƙara da shi. Saboda me? Saboda halin da muke ciki na aƙida. Idan ba kana tare da mu ba a aƙida, to fa ba za ka shiga ƙungiyar mu ta agajin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba. Wannan shine ƙarin da mu muka yi.
Wato mutum ya zama musulmi cikakke,
ya zama musulmi cikakke, Mai lafiyayyar aƙida.
mai lafiyayyar aƙida.
To wannan shine na huɗu. Amma wancan duk duniya littafan first aid, littafan aikin agaji sun yarda da shi. To amma mu a musulunce a Najeriya da sauran ƙasashenmu duka, in dai za ka shiga wannan ƙungiya tamu ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, to sai ya zama kana tare da mu a aƙida.
Na'am, Allah ya ƙara wa mataimakin darakta lafiya.
Na'am, amin.
Ya kuma saka maka da alkhairi. To na ji wato halaye da ya kamata ɗan agaji ya kiyaye. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da siffantuwa da waɗannan siffofi. To ranka ya daɗe, Wato ku 'yan agaji, nakan gan ku da dama cikin abubuwa da dama, wato na rayuwa. In ana yin hudodi inda al'umma suke, sai in ga komi da ruwanku. Wani lokacin ana taro in gan ku kan hanya kuna ba da hannu. Wani lokaci inda ake da buƙatar ruwa in ga ko kuna buga ruwan in a mono ko a rijiya ana jawowa ko ana ɗaukowa ko dai wasu aikace-aikace. Shin akwai wasu aikace-aikace waɗanda suke iyakantattu waɗanda su kaɗai ne aikin ɗan agaji, ko kowane irin aiki ɗan agaji sai ya shiga? In kuma kuna da su, waɗanne aikace-aikace ne ko wasu daga cikinsu?
Alhamdulillahi, wato kasancewar 'yan agaji su masu aikin agajin sun shafi kowane field, wato sun shafi kowane ainihin da'ira na jinsin mutane. A cikinmu akwai injiniyoyi, a cikinmu akwai administrators, a cikinmu akwai likitoci da nurse nurse. Wato ba wai al'umma ce kawai take, a'a, ai kana cewa 'yan agaji sun shafi alaƙa ta aikin asibiti, saboda haka sai mai aikin asibiti kawai zai yi aikin agaji. A'a, duk wani fanni da ka sani na Najeriya, soja, na sama, na ƙasa, na ruwa, 'yan sanda, waye waye da sauran ma'aikata da kowane iri muna da su. Ka fahimci wannan ai tukunna. Bayan haka, kasancewar wannan ya sa duk wani fage da ka sani a ko'ina muna nan da hannunmu tsundum, don komai na iya faruwa na rayuwa a wurin. Idan babu aikin agaji wani masifar ta faru sai ga an halaka. Saboda haka aikace-aikacen da muke da shi ya faɗaɗa, ya shiga ko'ina. Ga ƙa'idarmu ta aikin agaji, mu a namu ɓangaren na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mun taƙaitu ga ayyuka na addinin Musulunci, tarurrukan wa'azi na abin da ya shafi masifu wanda yake shafar al'umma. Kamar misali, kaga wasu shekaru a Sokoto an samu ambaliyar ruwa tsakanin garin Sokoto da university. In ka duba za ka ga al'ummanmu 'yan agaji su ne dumu-dumu a cikin wannan aiki, suna ta ceto rayuwar al'umma. Mun karantar da su wannan, sun sani. Sannan a Jos nan ma kwanan nan ko wannan damunan da ta wuce, an samu bala'in kwararar ruwa wanda mutanenmu 'yan agajinmu sun ba da gudunmuwa, kuma alhamdulillah ƙungiya ta taimaka da kayayyakin abinci da sutura da kuɗi wanda aka je mutanenmu suka je suka rarraba. To irin waɗannan aikace-aikace bayan aikin addinin Musulunci, to ƙungiyarmu ta agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta zama professional, wato ta zama ainihin ƙwararriya akan kowanne irin fanni.
ƙwararriya
Kuma dukkan wani training wanda ake wa mutanenmu muna ƙoƙari mu ga mun ba su domin ba kowanne haƙƙi haƙƙinsa.
Na'am. To mai girma darakta, ka ce kowane ɓangarori na sana'o'i na rayuwa ko ƙwarewa a fannin rayuwa, kuna da 'yan agaji a nan ɓangaren. Wato ka ce har ɓangaren likitoci, sanin kiwon lafiya da magunguna da sauransu, kuna da. Kenan in abin da ya shafi rashin lafiya ne, 'yan agaji da suka san kiwon lafiya su suke yin nan. Kamar kai injiniya, ba za a samu wani ya ce cikin shi na ciwo ba, ka ce zo nan ni dan agaji ne ka abin nan din shi, sai a nemo cikin 'yan agaji, sai a nemo likita.
To ai idan ka fahimta, in ka fahimta abin da nake nufi a nan, ba mu zama kaya na yadda za a kalle mu a ce oh, ai 'yan banga ne. Ka gane ai? Ka dube ni ko ka dubi sakataren mu ko shugaban ka ce a dan banga ne bai da abin yi. Abin da ake nufi kenan. Amma muna da aikin mu na sana'a, an san mu akan aikin, kuma ga mu da uniform din agaji muna taimakawa.
Na taimakawa al'umma.
Kuma ba mu sa uniform din ba sai da muka yi training, sai da aka karantar da mu muka san aikin. Saboda haka ko da wani abu yanzu zai same ka nan yanzu, Allah ya sauƙaƙe, ni da kai yanzu ka ce za ka ɗan ɓangire yanzu sai in manta da injiniya, ko ka zo ai injiniya ne ke ɗan agajin nan, ai injiniya ne ɗan agajin nan. Sai ka ga dandanan na yi abin da nake iya yi, dandanan rayuwa ta samu in Allah ya kawo. In kuma ta wuce ya ne sai ka wuce. Ba abin da zan iya yi.
Abu na gaba.
Na'am.
Wata rana muna a wajajen wa'azi.
Haka.
Sai na ji kana ba da sanarwa cewar kun hana ɗauka oba a cikin mota.
Haka.
Duk motar da aka gani a hana ta, in dai wa'azi za ta, a hana ta. To kuna samun goyon bayan mutane wajen irin waɗannan abubuwan, koko akwai wani kira na musamman da za ka sake yi wa al'umma don a ba ku haɗin kai, masu ganin mu da
Wannan tambayar ta kama na ji daɗinta, kuma Allah ya saka ma da alheri. In baka dalilin da ya sa muka hana, domin ya shafi rayuwa kuma ya shafi aikin agaji. Ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad karramna bani adama.
Na'am.
Kai ka san ayar ta wuce. Allah ya karrama bani adama, amma yau sai gashi saboda ƙoƙarin wai aje a cimma buri, a tafi wa'azi ko ai wani abu, yau sai ga ɗan adam a boot, wanda ko akuya a matsayin da muke da shi, a lasin ɗin da muke da shi na aikin agaji, idan ka ga akuya mahauci ya sa ta a kwangiri katon kwanan nan, ya nannaɗa kafarta, ya haɗa ya ɗaure, tana me me me, ina da damar da zan ce ya kwance ta ya tafi da ita ta huta, ya kai ta mayanka. Idan ya ƙin kai ƙararsa kuma dole kotu ta saurare ni, don we are registered organization. Mu rajista ne, muna da rajistar mu ga gwamnatin tarayya. Ka fahimci wannan ai? To bare fa ɗan adam, sai a cunkusa ɗan adam a cikin boot, mutum uku huɗu, wai kuma za a tafi wurin wa'azi. Wacce karantarwa ce wannan? To wannan shine dalilinmu na cewar ba mu yadda ko wannan irin direba ya ɗauki mutane su wuce oba, a tafi da su a sa su a boot, a ce kuma za a je wurin wa'azi ba. Wannan ba tarbiyya ba ce ta Islam. A matsayinmu na waɗanda muke karantar da al'umma musulunci da jawo hankalin su fahimci musulunci, saboda haka ne muka hana wannan, ya zama na ma doka, sai dai idan an ji. Amma a ƙarshe muna ce musu wannan abubuwa da suke yi lalle ya saba ma ka'ida, kuma za mu ci gaba da yardar Allah na hana su har mu ga iya idda za mu iya tsayawa har a fahimce mu.
Mai girma mataimakin darakta.
Na'am.
Ba wannan ba ce kaɗai matsala wadda nake ganin kuna ta abin nan da mutane a kanta.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama.
Haka.
Haka wajajen zama, ko a ce mutum yana guri a ce ya tashi lokacin taro ko wani abu.
Na'am.
Irin waɗannan abubuwan nake son mai girma da mataimakin darakta, ko za ka yi kira ga al'umma irin yadda za su ci gaba da ba mutanen ku goyon baya wajajen gudanar da waɗannan aikace-aikace naku.
Na'am. To farko dai al'umma mu waɗanda muke haɗuwa da su a wuraren wa'azi, mu mun sani cewar ba mu kaɗai ba ne. Wato abin da nake nufi a nan, ba ahli sunna ne kaɗai suke taruwa a wuraren wa'azi ba. Akwai wanda zai zo domin ya ji wa'azin, ya saurara, ya fahimta, ya aiki da shi, amma ba ɗan ƙungiyar ba ne. Amma ya zo ne sai kaga Allah cikin ikonsa ya zo ya ji wa'azi ya zama memba. Wani zai zo ne ya ga su waye suka zo, wani kuma buƙatar shi ta kawo shi, sai kaga ya zo da ɗan abin kasuwancin shi ne da sauransu. To mu har kullum ƙungiyar 'yan agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, abin da muke buƙata shine mu ga an zo wurin taron wa'azi, an yi wa'azi, an saurari wa'azin, malamai sun gabatar da saƙon da suke buƙata su isar, waɗanda suke wurin ko suka zo sun samu fa'ida ga ainihin wa'azin ko nasihar da aka gabatar, an kuma tashi lafiya. Saboda haka al'ummarmu da waɗanda suke sauraronmu da waɗanda suke zuwa wurin wa'azuzzukanmu, har kullum muna da buƙatar goyon baya daga gare su, domin mu 'yan agaji mun fi kowa farin ciki da jin daɗin a ce an yi wa'azi lafiya, an tashi lafiya. Kuma alhamdulillah, tun da aka kafa wannan ƙungiya muke gwagwarmayar wannan aiki, Allah cikin ikonsa ba mu taɓa samun wani cikas ɗin da za mu ce a'a gashi ba, in banda abubuwan da ya faru a baya, shi ma na rashin fahimta ne na wasu 'yan uwa, wanda nan gaba idan suka fahimta hakan ma gushiya za ta yi. Saboda kullum muna neman goyon bayan al'umma, kar su ɗauka 'yan agajin da ke aikin nan ko suna ba da hannu a titi, ko suna nan suna tsare bakin gate, ko suna nan gaban malamai wajen rumfar manyan mutane suna tsaro da wurin, su ɗauka musguna musu suke yi. Ko mutum ya zo ya ga cewa shi lailai sai ya gaisa da malam wani, A ce a'a dakata, ya ga kamar an musguna mai. A'a, wallahi bukatan mu mu ga komai ya tafi daidai, an yi lafiya, an tashi lafiya, shine babban burinmu. Saboda haka babu yadda za a aikace ka iyautar da irin waɗannan muhimman aiki ba tare da wani ka ɗan sosa mai rai ga abin da yake so lalle sai ya kai gare shi ba. Shi bai sani ba, amma mu ga fahimtar mu muna ganin yayi haƙuri kamar yadda mu ma muka tsaya muka tsare a yi a tashi lafiya, wato mu samu goyon baya daga wajen al'umma. Sai ka ga duk mun tsaya ga ainihin da'irar lada ta cimma burin abin da ake nufi a isar na sako ga al'umma.
Mai girma mataimakin darakta, mun gode.
Na'am.
Ka yi kira zuwa ga al'umma gaba ɗaya su ci gaba da ba da goyon baya ga aikace-aikacen da kuke, Allah ya sanya a karɓa.
Na'am. Na'am.
Abu na gaba, 'yan mintocin da muke da su, minti 3 ko in ce minti 2 zuwa 3, zan so ka yi kira na gaba ɗaya.
Haka.
Kira na farko, ka yi kira ga waɗanda suke matasa waɗanda za su iya ba da gudunmuwa. Wane kira za ka yi wajen taho wasu ga wannan aiki? Sannan waɗanda suke ciki, wane irin yaba masu da ƙarfafa su za ka yi a waɗannan 'yan mintoci da muke da su? Mai girma mataimakin darakta.
To, Allahu akbar. Na farko dai, yan uwa waɗanda muke wannan aiki tare da su, kamar yadda muka sani cewa wannan aiki namu muna yin shi ne saboda Allah, lillahi wa rasulihi. Kuma bayanai sun gabata, ayyukanmu sun gabata, kowa ya sani a wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba mu da wani ayyanannen albashi da ake biyan kowa, in banda in Allah ya kawo aka samu ribar kafa. Ni'ima ta Ubangiji Allah subhanahu wata'ala da ya yi alkawarin wanda ya imani ya aiki, aiki kuma mai kyau, zai saka mishi. Ai bai ce kadai a gidan lahira zai yi sakayya ba, har da nan gidan duniya. Saboda haka idan mun yi imani muna wannan aiki tsakaninmu da Allah, muka kyautata niyya, Allah subhanahu wata'ala sai kaga yana sa mutane suna samun ni'ima da jin daɗi da sauransu, ga albarkar da Allah ya kaddara mutum yake samu ta amfanin aiki da ya yi tsakanin shi da Allah. Saboda haka nake kira ga 'yan uwana 'yan agaji, mu tsaya mu doge akan wannan aiki namu. Kullum abin da ainihin rayuwa ko musulunci yake buƙata shine ƙarshe, ba farko ba. Da ka ce ka yi aikin agaji, akwai waɗanda za ka haɗu da shi sai ka gansu tsofaffin 'yan agaji ne, sun daɗe da barin aikin. To irinsu waɗannan muna kira a gare su da su dawo a ci gaba da aikin nan. Wannan kalma da muke faɗi mu ma ba son mu ranmu ne muke faɗin ta mu ce 'yan yagaji, a'a, su dawo a ci gaba da aikin agajin tare da su.
Sai masu shigowa aikin agaji.
Sannan kuma waɗanda suke da buƙatar shigowa, suna gani, suna sha'awa, suna so, amma ya ake shiga? Wannan kalma, wannan abu mai sauƙi ne. Ana sanarwa a masallatayya, wanda ke da buƙatar shiga aikin agaji ya zo shiga, tunda ba banga ba ne. Ina daɗa maimaitawa, aikin nan namu koyan shi ake yi, sai ka koya, an maka jarrabawa, ka ci jarrabawa, sannan a baka izini ka ɗinka uniform. Sannan kuma in ka ɗinka uniform ɗin, a ɗan yi maka exercise yadda za ka kasance mai motsa jikinka yau da kullum, saboda aikin yana buƙatar maza-maza, ba mata-mata ba. Aiki ne na maza-maza wanda zai taimakawa mara lafiya ko zai ceci rai ko zai taimakawa aikin addini, dole sai ya zama namiji. Shi yasa kaga muke wannan motsa-motsan jikin. Saboda haka muna kira a gare su. Ni inda so samu na ne, duk yaron da ya taso a gidansu ahali sunna ya kasance ya zama ɗan agaji, ko da zai zama shugaban ƙasa ne, ko zai zama shugaban ƙasa, ya kasance yana da tarbiyyar aikin agaji a gidansu, ko zai zama shugaban ƙasa ne, karewar karatu da siyasa da waye da zai fada. To ina ganin wannan kwaɗaitarwa da buƙatuwa a kan shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Mai girma mataimakin darakta Alhaji Mustapha Imam Sitti, Muna godiya da halarta ka wannan tasha mai albarka ta Sunna TV.
Na'am. Na'am.
Karo na farko.
Allahu akbar.
Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin ayyukan da kuka yi. Yan uwa masu jin mu da ganin mu, lokaci ya taho ba zai lamunce mana ba mu ci gaba. A madadin shi babban Wato bakon namu da ya halarce mu, mai girma mataimakin darakta na 'yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da abubuwa da aka gabatar, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Da wannan ne ni Abdulbasir Isa na unguwar Mai Kawo daga jihar Katsina nake cewa sai wani lokaci insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Across ocean and land,